Wa qatlun nafsil mu'mina, da kisan rai mai imani, bi ghairil haqqi, ba tare da haƙƙi ba, yana cikin manyan manyan kaba'irori. Kisan rai, rai na musulmi ba tare da haƙƙi ba. Akwai haƙƙoƙoka da shari'a ta yarda in mutum ya aikata wasu laifuka, in mutum ya aikata su, jini ne ya halatta. To ba su mutum ya aikata ba, babu gaira babu dalili, iyaka kai dai kai ne ɗan ta'adda kawai, tunda an ɗaure ma gindi, an dahe musu kan maciji suna wasa da bindi. Ko ka gani, duk wanda an Najeriya ya fita da cikin shakku, wallahi tallahi 'yan ta'addan nan ɗaurin gindi gare su. Wannan rantsuwa ina iya maimaita ta sau miliyan. Wallahi ɗaurin gindi gare su. Kamar shekara 2 da sun ka wuce, akwai matar wani daga cikin shugabannin 'yan ta'adda na jihar Zamfara, matarsa ta haihu. Ai na ba da labari nan. Matarsa ta haihu, ranar biki ya gayyato duk 'yan ta'adda 'yan uwa ne, da na Niger, da na Kaduna, da na ina, duk inda 'yan ta'adda, a zo a yi bikin suna. Sai gwamnati ta samu labari, sai an ka tura jiragen yaƙi guda biyu a kan a zo a yi bombing ɗinsu. Ga miyagu nan sun taru wuri guda, je a yi bombing ɗinsu, kaga an huta. Kafin jiragen nan su isa, ko kaza babu cikin gidan nan. To ya an ka yi? Kaga ya nuna an faɗa musu kafin jiragen su isa. To wani yana adda masaniya game da wannan umarni cewa an turo jirage? Waɗanda a tare da gwamnati, waɗanda kusa ga gwamnati, sun ka buga musu waya. Kamar da ana son sulhu da su, ana son a iza mallamai to sai ba waya an ka buga musu ba, ga mallamai nan da wurin mu suke, ku saurare su game da magana. Ai mallaman ba on their own sun faɗi, ba on their own sun da yadda gwamnati sun ka tafi. Ashe ana magana da su ko ba a yi? An san inda suke ko ba a sani ba? An sani. Ga gwamnan Zamfara nan ya faɗi, ya ce da ya ga harkar jami'an tsaro ta zan da gwai da baya, sun ka tafi can sun ka ɗauka 'yan sa kai. 'Yan sa kai waɗanda bindiga ba ta kama su, ƙarfe ba ya kama, komi bai kama. Ya ɗauko gama guda 2,000. Ya ɗauko an shishita su su tafi, kawai sai ga waya an bugo mai daga Abuja cewa ka faɗa ma mutanen nan 'yan sa kan nan su dawo, waɗannan da za a farmaka, ai sulhu gwamnati za ta yi da su. Shi da ya ce bai jayayya da gwamnati, dole ya ce ma su dawo. Don mi ba shin kaddara dai mi aka so ba a yi eliminating ɗinsu ba? To a bar waɗannan mana su isa su je su yi eliminate su gwada sa'ar su. Amma sai an ce su dawo, sulhu za a yi da su. Yau ku tambayan mana gwamnan Zamfara, yau kwana nawa da ya haka na har yau ba a yi sulhun ba kuma. Kuma har yau kullum sahiya sai sun kashe sun ɗauki mutane. Don haka tsakaninku da Allah wa ake favoring? Al'umma ake favoring ko su? 'Yan ta'adda ake favoring. A bari tun da dai har ya ɗauko su da Maiduguri da Yobe, a bari su taimana. Sojoji kuma tun da ba su iya su koma bariki. Ka gani, sai an ka ce kuma su dawo. Na faɗa muku soja da kai da ya wani babban soja ya faɗa mai, ya ce shi ma ya ja tawaga sojoji a ta yi. An ce mai, aka ce mai ya dawo. Ashe suna da kariya ko ba su da? Suna. Wallahi tallahi duk wanda ya kare ka ba Allah ba, kariya is temporary. Duk wata kariya wanda ba ta Allah ba, wallahi is temporary. Wayannan masu kariya za a waye gari ko kansu ba su iya kariya balle kai. Kun ji? To Allah ya shirya da mu. To shine ya ce wa qatlun nafsil mu'mina, da kisan rai mai imani, bi ghairil haqqi, ba tare da haƙƙi ba. Kamar irin kashe-kashen gada annan bandits ɗan ta'adda suna yi, a kama mutum musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, yana sallah, yana azumi, ba wata ƙa'ida ta musulunci da ya saba ba. A kame shi bayan an gallaza mai, a ɗaure shi yadda kasa ana ɗaure bijiminsa. Duk wannan da aka yi, ga mace da goyo ga fili an ɗaure ta, ana mata ruwa da ita da ɗanta. Kuma waɗannan mutane suna iddi'a'in su musulmi ne, kuma duk wannan bai taɓa zuciyarsu sun ka tausaya mai yan mutanen ba. Kuma yanzu ba mutane ake ba kariya ba, su ake ba kariya, ka a taɓa su. Zalunta su an kai, ai su ma zalunta su an kai. Yan sa kai sun kashe su, don haka shi yasa sun ka shiga cikin gari, su ko suna mai kan uwa da wabi, da ɗan sa kai da wanda ba ɗan sa kai ba su kashe kowa. Daga cikin daluluwan da suka basuwa suna cewa ai ta'addanci an kai ma kabilarsu ta Fulani ko? To madalla, to yan tambayar mu gare ku ya ku yan ta'adda Fulani, tsakaninku da Allah Hausa, tsakaninku da Allah Hausa ɗaya suka kashe? Eh? Ko har da Fulani ƴan uwansu? To an kai kuma kuke taɓa Fulani ƴan uwanku?
Fulani guda nawa sun kashe? Don ƙarya ce suka yi. Duk daluluwan da suke kawowa da su da masu kariyarsu, duk daluluwan da suke kawowa, ai ga dalilin da yasa sun, wallahi babu dalili na daidai ko ƙwara guda. Ko ƙwara, faɗa da maraba ne kawai, ba su dalili ko guda. Ai ba a ba su ilimi ba, to wa hana musu ilimi? Wa hana musu ilimi? Tun kahin a haifi uwayensu ake karatu, Fulani ka karatun boko. Tun kahin duk wani bandit da ya kwana Najeriya, ban ɗebe ko mutum guda ba. Duk bandit ɗin da an Najeriya babu wanda ya uba ne ya yi wari Shehu Shagari, kamar yadda nace jiya. Shehu Shagari ba Fulatani ne ko ba Fulatani ba ne? Ya yi karatun boko ko bai yi ba? Mallam Abubakar Gumi ba Fulatani ne, ya yi karatun boko ko bai yi ba? Atiku Abubakar ga yanan shi da addarai, ba Fulatani ne, ya yi boko ko bai yi ba? To ya an kai ba a bari su yi boko, gwamnati ba an kai waɗanda sun kai boko? Ya an kai tunda an ce gwamnati ta hana musu, ta zalunce su, ta ƙi bari su yi boko? Ƙarya ce. Sannan duk Najeriya, duk haɗa ƙabilun da an Najeriya, wallahi ban san ƙabilar da gwamnati ta wa gatancin da ta wa ƙabilar Fulani ba. Ku tambaye ni dalili. Eh? Duk Najeriya muna da ƙabilu sama da 200. Wace ƙabila ka ji gwamnati ta ware ma ma'aikata domin a karantar da su ilimi in bancin Fulani? Kun manta shekarun baya, ina jin zamanin Shehu Shagari ne shi ya ƙirƙiro Ministry for Nomadic Education, ma'aikata domin kula da ilimin 'ya'yan Fulani. An yi ta ko ba a yi ta ba? To faɗi, wane zamanin wace gwamnati an kawa Hausawa ma'aikata don kula da iliminsu? Ko Yarbawa, ko Igbo, ko Tibi, ko duk wata ƙabila da an Najeriya, ba wata ƙabila da an ka ware ma ma'aikata ga ta nan don kula da iliminsu illa ta Fulani. Kuma su ne don sun ramma mutane, 'yan iskan banza su zo ce wai an ƙi ba su, an ƙi ba ku ilimi. Ku zo ku kashe duk wanda an Najeriya, an ƙi ba ku ilimin. An ƙi ba su wa. Wannan renin wayo ne. Ko kuma ka ji wasu ɗan iska, ai an ba su da jahilci, an ba su da jahilci. To bi haka so haka sai an kawo mutum da ƙarfi an kai shi makaranta. Kai da kai yi karatu jan ka an kai ka makaranta. To yanzu na jefa ƙalubale duk faɗin tarayyar Najeriya, jiha 36, ku faɗa min jiha guda inda wani Bafulatani ya te karatu aka koro shi an ce ba mu karantar da ya. Ku faɗa min guda don mu san eh gaskiya gwamnati ta zalunce su ta hana musu ilimi. Ku faɗa min makaranta guda da an ka sa doka wagga ban da ɗiyan Fulani. Don haka wannan maganar banza ce. Sannan to kuma don gwamnati ta zalunce, to shi ka sa kuma ka tai ƙauyen ku kuma kana kashe mutane, kana mata fyaɗe, kana gallaza musu, ka ba su da yunwa. Ba ku san da gwamnati take ba, ba ku ta ku yi challenge ɗinta. Tun da gwamnati adda laifi, ku samu jami'an gwamnati ku kashe mana, ko ku kame su ku ɗaure, ku ce ba za ku sako su ba sai an ba ku ilimi. To amma ƙauyawa ƴan uwanku duk an nasu ciki. Don haka duk maganga da su Fulanin da masu kariyarsu, har in mutu ban bari cewa ana kariyarsu. Har in mutu ba ni bari wanga magana. Kuma ni ba samma'iya gare ni ba, ba khabaru kana ba ne, ba labari wani ya bugo min ba, ni adda shaida. Wanda shaida ba nan duniya ba, har gaban Allah shaida ke tsaya in ba da wannan shaida. Cewa kariyarsu ake yi. To Allah ya shirya da mu. Don haka wallahi duk wanda ya kare mai ɓanna, to ya ji tsoron haɗuwa ce da Allah. Waɗannan mutanen ko a so ko ka a so maɓarnata ne. Ko a so ko kada a so, waɗannan bandits, Fulani bandits maɓarnata ne. Kuma ba su ɗaya ba, duk wanda ka banditire maɓarnaci ne. Da Hausawa, da Fulani, da Tibi, da Yarbawa, duk wata ƙabila, ban ɗebe ko mutum guda ba, duk wanda a cikin wannan sana'a ta banditire maɓarnaci ne. In an ka ce in ji wa, ku ce in ji Bello Yabo. Su to su kashe ni, gani nan. Kaji. Don haka bai yiwa duk ƙasa ta taru ta lalace ai. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu Allah ya game al'umma biyu don su lalace ba. Sai dai su yi ƙaranci, amma ba a rasa masu magana. To ko kowa ya kama baki ne, Bello zai ci gaba da magana bi iznillahi ta'ala. Kun ji. Don haka ko ku yi ɗin ko ku bari, wannan ruwanku. Duk dai abin da za ku yi, ba ku iya kashe mutanen Najeriya duka. Iyaka wanda kwana ne ya ƙare shi kuka kashewa. Kuma duk shegantakar da kuke yi, lokacin ku ɗaya ne kuke jira, da lokacin inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu. Wannan an ce banda bandits. Da ku da su duk ɗai, wanda duk kaga ya mutu, wallahi lokaci ne ya cika. Duk wanda lokaci ne ya cika yana mutuwa.
Sannan wallahi duk wanda ka ƙi mutum baka iya kashe shi in lokacin da Allah ya ɗiban mai bai cika ba. Ko to sai bi aji. In kun kashe mutane, ku ku zana kada ku mutu, ko ku waɗannan da ka kariyar ku, in mun ka tai lahira su kare ku. Kuma kujerar siyasa, in bancin hauka, kujerar siyasa ba aka tinkawo da ita. Me bambancin kujerar siyasa da kujerar mai aski? Wannan ya zauna a yi mai aski ya tashi, wannan ya zauna a yi mai aski ya tashi. Ai kujerar siyasa ba ta da da kujerar mai, ba wanda ya sauka bisa kujerar nan ka hau ba, haka kai ma za ka sauka wani ya hau. To haka kujerar siyasa. To Allah ya shirya da mu. Wa qatlun nafsil mu'mina, da kisan rai mai imani bi gairin haƙi, ba tare da haƙi ba. Duk wanda yake kashe mutane, ba wai mutanen duniya, mutum guda ka kashe, ka tani da amsar da zaka ba Allah. Don haka in rashin baku ilimin boko dalili ne na kisan mutane, ku aji wannan dalilin mun ka tai lahira ku ba Allah, za mu zo mu yi kallo. In an ka zo lahira ku faɗa ma Allah cewa ilimi abba ba ku shi yasa mun kama kashin mutane. To Allah ya shirya da mu. Wal firaru fi sabilillahi, da kuma gudu ga yaƙi na ɗaga kalmar Allah, yawmaz zahafi, yinin fama, yinin da musulmi sun ka haɗu da kafirai fagen fama. To duk wanda ya gudu, wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqital aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Ka gani, don haka gudu fagen fama, in dai ba kafirai abokan gaba sun ninka musulmi sau biyu ba, wannan babu laifi ka nemi sa'a wurin Allah ka sheƙa da gudu, ka nemi taimakon Allah. Amma in ba haka ba, to duk wanda an ka zo fagen fama ya gudu, wannan ya dawo da fushin Allah.